Ƙasar Israel ta sanya doka akan kiran sallah. Wannan dokan dai an yi shi saboda a daina kiran sallah a masallatai da suke ƙasan Israel. Kamar yadda suke bayani, sun ce a duk lokacin da ake kiran sallah yana matuƙan takurawa mutane, yana kuma shiga hakkin zamansu na 'yan ƙasa. A yanda suke ƙara faɗaɗa bayanan, sun jima da suke ƙoƙarin su ga sun sanya wannan dokan, amma ba su yi nasara ba, sai yanzu suka samu nasarar sa wannan dokan. Watan duk wani masallaci da yake ƙasar Israel ba su da hali da za su iya kiran sallah a sifiku ko kuma su yi sallah su yi amfani da spika na masallaci wanda za a ji a waje. A yanda wasu musulmai wanda suke zaman ƙasan kuma suka ga wannan dokan fa lalle an ci zarafinsu na matsayinsu na 'yan ƙasa, a yanda kuma suke zargin shi shugaban ƙasan Israel ɗin, watan Benjamin Netanyahu, akan hadda hannun shi akan sanya wannan dokan, kuma ba da su yadda ba, ba da su kuma taɓa bari a ci zarafinsu ya kai ga wannan matsayin ba. To, Allah ya sa mu dace.